Addu'a da za a iya yi mata domin samun waraka, ko kuma akwai wata mafita? To, a ita wannan mata, game da cewa ciwon mara yana mata abin nan, kamar da muka sani shine abu biyu: an gwada maganin gargajiya bai yi ba. Mai yiwuwa galiba wadda aka gwada zahirin abin, wasu mata abin da ke jawo masu ciwon mara, wasu na gado ne, wasu kuma ciwon sanyi shi ya fi damun mata, abin da ake ce infection. Da yawa mata suna fama da wannan cutar, amma wasu ma ba su sani ba. Har auratayya tana mutuwa sakamakon infection. Ko maganin shi na da sauƙin, kaje ka sami su Malam Aliyu za su baka maganin nan da nan, su Malam Abga, su kana zuwa Islamic in ka samu suka kware ne, ana samun maganin infection yana warkewa. Ina fatan fahimta. To, infection yana kawo wannan lamari din. Sannan kuma daga cin abin da ke kawo ciwon mara wani lokacin ko shine wata za ta je tana shan magunguna na mata, yana canza masu ɗabi'u. Magungunan mata da ake cewa ɗin nan, ta sha, ta sha, ta sha, sai ya canza mata ɗabi'a. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan wasu kuma shan maganin family planning yana ga cikin abin da ke canza masu ɗabi'a. Family planning, cewa ba ta so ta haihu, kada nonukan ta zube, kada ta canza, ko kuma saboda kada ta haifi 'ya'ya su zo su hana su jin daɗin rayuwa, su cinye masu kuɗin da za su ci nama da kifi a wajen school fees da kuɗin haya, ko ba haka ba? So wannan duk yana cancanza. Hawa mun sa samun wannan case ɗin, ko dai al'ada ta zama mene, tana zuwa frequently, akai akai. Ina fatan fahimta. A wata sai ce sau biyu ko sau uku ana samun ran ko kuma wannan abun. To, abin da ake shine sai a je a samu malaman, tun da kin ce kin gwada gargajiya, amma ina ganin watakila ba a dace da wanda ya kware ya san hakikan ciwon ba ne. A je a samu wanda suka kware akan abun. Sannan a je asibiti a auna ɓangaren gynecologist su duba me ke faruwa, me ya kina da cuta a ciki ne, sai a gano, sai a maki hukunci, musamman da Allah ya sauƙaƙe mana na'urori da suke haskawa su gano matsaloli din. Jama'a, na fatan fahimta. Matsala ta biyu shine cewa ko a yi mata ko addu'a za a yi mata ta warke. To, muna maki addu'a Allah ya baki lafiya ga wannan ciwon mara da ke fama da shi, Allah ya yi maki gaba ɗaya. Sannan duk matan musulmi ke fama da wannan lalura ta ciwon mara da irin wannan cutuka, Allah ya yi masu wannan abubuwa ɗin. Wannan kenan. Sannan ke kanki, duk maganin a masifa shine addu'a. Ke ma ki ringa tashi kina addu'a da sadaka da alkhairai, da fatan Allah ya yi maki wannan cuta, kuma Allah zai yaye maki. Ina fatan fahimta. Mafitar da kika tambaya shine a je asibiti a samu malamai, a samu malaman Islamic chemist su haɗu su duba maki, sannan kuma ki ci gaba da yin addu'a. Allah samu dace. In kuma kina fama da waccan matsala ta family planning ko kuma shaye-shayen maganin mata, to ki je ki samu masana su baki shawara. Dan wata ɗin babu shakka sai ta sha maganin saboda sanyi ya mata tasiri, ba ta da sha'awa. Ina fatan fahimta. Sai su yi ta rikici da mijinta, shi kuma ba gogaggen namiji ba ne, yaro ne watakila shi ma, sai su ta rikici, bai san matsalarta ba. To a je a ringa samu malamai sun ce irin wannan babu laifi a samu ƙwararren likitan musulmi, zai iya bata maganin da zai regulating ɗin sha'awar nata, ya dawo mata shi daidai ko kuma abin nan. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah dai samu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Laifukanmu da kurakuranmu, Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama. Allah ka saka wa Malam Albani da alkhairi. Allah ka haska kabarinsa. Allah ka wa zuri'arsa da da'awarsa da makanta da abin da bari albarka. Allah ka sa mu ƙare lafiya. Allah ka sa mu cika da imani, ka mana kyakkyawar cikawa. Allah ka cikan mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya. Ya Allah, dole suke ƙwarin ta ƙasar nan, Allah ka san su, kafi su. Allah ka nuna masa gajiyawarsu. Allah ka nuna masa gajiyawarsu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.